Ba haramun ba ne malamin addini ya shiga harkar siyasa, musamman ma Allah ya taimake shi yana da ikhlasi, musamman ma Allah ya taimake shi ya zama bayi da ainihin kwaɗayi da ribibin abin duniya, musamman ma in ya zama Allah ya taimake shi mutum ne mai faɗa da cikawa, yanda in ya shiga cikin siyasar a matsayin shi na malami, za a ga canji daga waɗanda yake da ba malaman ba, za a ga ci gaba daga abin da da wasu suke yi waɗanda ba su fahimci addini ba. To idan malamin addini zai shiga harkar siyasa da wankakkiyar zuciya da ikhlasi da niyyar bari mu shiga don a kawo gyaran abubuwa, to wannan babu laifi a cikin wannan al'amari. Amma idan zai shiga ne da niyyar ɗaukaka, da niyyar ya ga ana wasosan kuɗin gwamnati don a samu abin gina gidaje da ainihin yin garari da sauran wasu abubuwa makamantan wannan, to sai in ce a wannan ɓangaren ba ya halatta, domin in ma ya shiga ƙarshe ya jawo ma malintakar da malamai zagi da sauran abubuwan da bai dace ba. Saboda haka malamai su tsaya tsayin daka, su ci gaba da wa'azi, su ci gaba da karantar da al'umma, su ma gaya wa al'ummar irin yadda ya kamata a yi siyasar. Kalmar siyasar nan ba baƙuwar kalma ba ce, asalinta balarabiyar kalma ce, ba bahaushiya ba ce, domin asalin kalmar daga sasa ne, sasa ya susu siyasatan. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ne ke jagorantarsu. Duk lokacin da wani annabi ya koma zuwa ga Allah, sai wani annabin ya halifance shi. Kaga asalin kalmar balarabiya ce. Saboda haka siyasa ba baƙuwar aba ba ce a ainihin addinin Musulunci, kuma malamai sun cancanta su shige ta a yi da su, amma su shiga don Allah, su shiga don neman yardar Allah, su shiga da wankakkiyar zuciya, su tafi da tunanin bari mu shiga mu gyara abubuwan da muke gani an ɓata a cikin siyasan nan.
Ku ci gaba da kasancewa da Gangare da TV da ke YouTube channel. Ku danna mana subscribe, like da kuma share.